Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau cikin yardar Allah zan kawo ‘'yan taƙaitattun bayanai akan amfanin da iccen tsada yake da shi ga lafiyar ɗan adam. Tsada wata itaciya ce mai tarin albarka mai kuma matuƙar muhimmanci musamman ga lafiyar ɗan adam. Tana da abubuwa masu yawa da take ƙarawa a jikin mutum, kuma tana da abubuwa masu yawa da take magancewa a jikin mutum. Daga cikin irin abubuwan da tsada take magancewa a jikin mutum, na farko dai tana magance matsala irin ta dafi, kamar misali saran maciji, cizon kunama ko cizon wani ƙwaro, ko kuma a bisa tsautsayi mutum ya sha wani abu wanda ya ɓata masa ciki ko kuma yake barazana ga rayuwarsa. Abunda kawai ake yi shi ne a samo saiwar tsada a jiƙa masa ba tare da an haɗa da komai ba, kawai a bashi ruwan yana sha. In Allah ya so ya yarda za a samu sauƙi akan wannan. Sannan daga cikin irin magungunan da tsada take da shi ga lafiyar ɗan adam, yana magance matsalar tunjere. Tunjere wani nau'i ne na wani kalar sanyi wanda yake kama maza. Wannan sanyin ana ɗaukar sa ne mafi yawa a wajen mata, ba wai ɗaya ne da irin sanyi wanda ana ɗauka a wajen mata kuma ana ɗaukan sa a wajen fitsari ba, ma'ana wajen bawali. A'a, wannan sanyin ana ɗaukan sa ne kawai idan mutum yayi mu'amalar aure da macen da take da irin wannan. Yanayin sanyin shi ne yana sa wani irin kamar ciwo ko kuma ƙuraje su riƙa fitowa a kamar zagayen al'aurar namiji wajen shayi, ya riƙa yanyankewa yana tsatstsagewa ko ya riƙa yawan kaushi da makamantan haka, wanda daga cikin irin illolinsa yana raunana ƙarfin wato namiji, yana dai da illa mai tarin yawa. To yanda ake magance shi shi ne za a haɗa saiwar tsada, sassaƙenta tare da ganyenta, sai a haɗa su waje ɗaya, kowanne a daka su su zama gari, sannan sai a haɗa su waje ɗaya, sai a ba wa mai lalurar ya riƙa sha da nono ko kuma da kunu. In Allah ya so ya yarda ana samun sauƙi daga wannan. Haka kuma in aka jiƙa saiwar tsada iya ita kaɗai mutum yana sha, to in Allah ya yarda idan ya kasance rago a ɓangaren iyalinsa ana samun cigaba, ma'ana ana samun sauƙi. Haka kuma garin sassaƙen tsada ana barbaɗa shi ga ƙuraje irin waɗanda suke ruwa ko suka farfashe, ko kuma a kwaɓa da ruwa a riƙa shafawa a ƙuraje, in Allah ya yarda ana samun sauƙi. Haka kuma ganyen tsada ana duddunƙula shi, ma'ana in aka daka shi yayi gari sai a samu wani abu mai ɗan danƙo kamar ƙaro ko zuma, sai a riƙa a ɗan kwaɓa garin ganyen tsada, sai a ɗan duddunƙula shi ya ɗan yi curi-curi gwargwadon yanda za a iya haɗiyewa. Mutum ya riƙa haɗiyar biyu da safe, biyu da daddare. In Allah ya yarda yana matuƙar magance matsalar tsutsar ciki, yana kawar da ita nan da nan.
In Allah ya so ya yarda. Sabida haka wa'innan su ne tsarabata ta yau akan wannan itaciya wacce Allah ya albarkace mu da ita. Zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sa muna da rabon gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.